Lokuta guda uku da ba a shiga gida, ko da babarka ce a gidan da babanka, kakka shiga musu a lokaci. Wannan babin ƙalubale ne gari mu Ahlus sunna, domin mafiya za ka ga ayar hijabi ba ta aiki a mafiya a gidajenmu. Kaga mutum yana ta sunna kullum da ƙoƙarin zuwa wajen karatu, ƙoƙarin halartar darasi, tauhidi, faɗa da bid'a, amma an kashe gidansa sai ka tarar ba tsari. Matarsa bata ma san duk karatun da ake ba, duk tafiyar nan da ake ba da matarsa ake ba, shi kaɗai yake ta tafiyarsa. Gidansa kaga a hautsi na 'ya'yansa kaga ba kyan gani. To wannan al'aura guda ukun sai ka reni 'ya'yanka da matanka da abokanka da masu shigan maka gida, cewa ko da kai ka haifi yaro a waɗannan lokuta ya kamata ya baka ka shakata. Salasu auratin lakum. Ko? Dama Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu liyasta'zinkum allazina malakat aymanukum. Ya ku masu imani waɗanda kuka mallaki damansu, wato ku yanginku da bayinku, su nemi izininku. Allah ce su nemi izininku. Wallazina lam yablughul hulma minkum, da kuma yaran da ba su kai mafarki ba a cikin ku, ƴaƴanku, su ma su nemi izini. Salafa marrati, a lokuta uku. Yaushe ne? Min qabali salatil fajri, kafin ai sallah asuba. Kafin sallah asuba. Kaga ai mai gida lokacin yana cikin gida, watakila ma a zindir yake, ko daga shi sai kayan bacci, ko? Wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati, da lokacin da kuke kwabe kayanku saboda zafin rana, tsakiyar rana kenan, wajen 12 rana. Wa min ba'di salatil isha, da bayan an yi sallar isha, kaka shiga wa mutum gida a lokuta uku ne. Kenan lokacin biyu a haɗe suke, bayan isha zuwa sallar asuba. Kenan dare gaba ɗaya daga isha har zuwa sallar asuba kaka shiga wa mutum gida. Haka da tsakar rana kaka shiga masa gida. Wancan lokacin zafin rana ake, mutum zai dan rage kaya ya huta. Mata za ga duk sun ciccire kayansu mai nauyi, sun ban mara nauyi a jikinsu. Wasu ma ɗaurin ƙirji suka yi a lokacin, ba fatala ba komai, suna shan iska. To da wani gidan za ga a kuntace ke ga yawa, to dole sai an rage kaya don a ɗan samu iska. Wani ma ba inda iska za ta shigo. Ka iyayen mu Allah ya musu saka musu da alheri, sun sha wahalar zama. Kullum na shiga gidanmu na ga yadda yake yanzu, na ga yadda aka zauna shekara da shekaru a ciki, ba ruwansu ko bayan Allah. Ba su damu da zuwa unguwa ba, ba su damu da fita ba. Wannan zafin ya jame musu jiki. Yanzu a ga mace ga AC, ga fanka, ga waya, amma ta ce maka wai za ta unguwa. Akan zuwa unguwar da mafi yawa ake rabuwa.